الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلما أنجيناهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Yayin da matafiya suka gamu da rigimar tafiya ko a jirgin sama, jirgin ya ba da tsoro, ana ce ayyo Allah, wayyo Allah, Allah ka tsiratar da mu. Ko a jirgin ruwa kumfa ya taso kuma zai rufe jirgin, ana tangadi ana ce Allah ka tsiratar da mu. Ko a mota ta bar hanya, Allah ka tsiratar da mu. Falamma an je mu, amma in Allah ya tsiratar da su din, idza hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, sai kaga sun koma zaluncin nan nasu wanda suke a bayan ƙasa tun lokacin da mu ba su tsoro ba. Ya ayyuhan nasu, Allah yana kira mu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama baghyukum ala anfusikum, zaluncin da kuke yi fa kuke wa mutane, kanku fa kuke wa, kuna zaluntar kanku ne. Da wannan aya da wala yahiqul makru sayyi illa bi alihi, da kuma na kasa wa inna yankusu ala nafsihi, aka ce abu uku idan mutum yana yi to kar ya kwantar da hankalinsa. Ko an ba shi sojojin duniya da makaman duniya duk ba za su kiyaye shi ba. Abu uku din shine mugun tanadi. Mutum yana wa mutane mugun tanadi, don ramin mugunta duk wanda yake haƙa shi zai kuma ya faɗa ciki. Na biyu kuma warware alkawari. Wa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, duk wanda ya warware alkawari ya warware sha'aninsa ne. Ya duk lokacin da ya daure sha'aninsa, shi sha'anin ya warware, duk shi ya riga ya warware sha'aninsa wajen warware alkawari din. Na uku shine na ƙarshe, mai yin zalunci kar ya kwantar da hankali, kansa yake wa zaluncin nan zai dawo a yi masa abin da yake wa mutane. Saboda haka ne ake tsoratar da mutane a nisanci warware alkawari, wanda ɗaya ne daga cikin halayen munafukai. Shi munafiki idza haddasa kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Alamomin munafikai guda uku ne. In munafiki yayi magana to sai ya sa ƙarya cikin maganarsa, in yayi alkawari sai ya warware, in an ba shi amana sai ya cinye. To nan an ƙara zalunci, duk wanda yake zalunci yana yin abin da zai dawo ya ci shi ne. Mata'ul hayati ne, don me ake haka ne, don me ake yin haka? Mata'ul hayati ne don dan jin daɗin rayuwar duniya kawai, don ɗan jin daɗin rayuwar duniya kawai. Sun mai yana marji'ukum, bayan nan fa za ku dawo gurinmu, in ji Allah, za ku dawo gurinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa a duniya mata'u wa khairu mata'iha Almar'atu salihatu wad darul wasi'atu wal markabul wati. Yace meye daɗin duniya? Inda wani daɗi ma a duniya bai wuce mutum ya samu mace ta kirki, salihar mace, da gida mai yalwa, da abin hawa wanda yake isasshe mai kyau. Iyakan ɗan jin daɗin duniya, inda wani ɗan jin daɗin ma kenan. Inna ma baghyukum ala anfusikum mata'ul hayatid dunya summa ilayna marji'ukum. Daga baya sai a dawo da ku, makomarku yana wurinmu, in ji Allah. Ya kamata ka kyauta tsakaninka da Allah kamun ka koma wajensa. Magunguna an riga an ba mu. Abin da ke wahal da mutane a lahira shine zunubi. Maganin zunubi, manzo Allah ce, li kulli da'in dawa'un wa dawa'u zunubi istighfar. Kowane ciwo yana da magani, maganin zunubi istighfari. Astaghfirullah, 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 ka riƙa yi ba iyaka. Komai yawan zunubinka Allah zai maka gafara. Kuma ka nemi kamun kafa wajen mai gida, manzo Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙa yi masa salati. In kai wa annabi salati ɗaya, Allah zai maka salati 10. In kai wa annabi salati 10, Allah zai maka salati 100. In kai wa annabi salati 100, Allah zai maka salati 1000. In kai wa annabi salati 1000, Allah ya alƙawari zai shigar da kai aljanna tare da annabi kafaɗa da kafaɗa. Wannan gashi da arha a duniya, me yasa ba a yi? A riƙa yi mana, za a je lahira inda za a samu amfanin abin. Mata'ul hayatid dunya summa ilayna marji'ukum. Daga da sannan bayan haka duka za a dawo da ku wajenmu ne a lahira. Wa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai mu gaya muku aikin da kuka aikata duk, domin dama na ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Mala'iku sun rubuta duk abin da kuka aikata. Gashi da miƙa maka littafin ka, ce ikra kitabaka, ga littafin ka nan, karanta da kanka. Ko baka iya karatu ba, nan zaka iya. Wa nunabbi'ukum, za mu ba ku labarin bima kuntum ta'maluna, abin da kuke aikatawa in kun komo lahira gare mu, in ji Allah.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ubangiji ya ce, innama masalul hayatid duniya, misalin fa rayuwar duniya, kamar yadda rani in ya yi ko'ina ya yi jawur, sai na saukar da ruwan sama. In na saukar da ruwan sama, sai dukkan tsire-tsire su tsiro, su sarƙe, su zama kore shar. Hatta iza akhazat al-ardu zukhrufaha, in sun yi kyau a cikin abin da mutane suke ci da abin da dabbobi suke ci, duk sun tashi. Al-ardu mukhdarra, duk ƙasa ta yi kore shar, da ciyawa da ganyaye da abin da aka shuka duk sai su tashi hau. Hatta idza akhazat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ƙasa ta ɗauki kayan adonta, gonaki sun yi kyau, wazayyanat, ƙasa ta yi ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, Masu gonakin suna ce, "Kai, bana gona ta yi kyau, kai, bana amfanin gona ya yi kyau. Ai na bara bai kai kyau wannan ba ma, amma buhu kaza na samu. Kai, bana kan gonaki sun yi kyau." Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Masu gonakin suna zaton komi ya yi kyau, komi ya zo hannu a cikin ikonsu. Ataha amruna lailan aw nahara. In mun ga dama sai wani ikonmu ya zo da daddare ko da rana, a turo wata iska mai sanyi mai ƙona gonaki, ta zo ta ƙona gonar. Idan ka dawo sai ka ganta kamar ka'an lam taghna bil amsi, kaman ba ita ce jiya kake mamaki tana ƙayatar da kai ba, saboda iska ta zo ta busar da gonakin. Ka'an lam taghna bil amsi. Kazalika, haka nan, nufassilu ayati, muke faɗin ayoyin, muke gaya muku ayoyi filla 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 da buga misali filla filla. Liqaumin yatafakkaruna, wa mutane masu tunani su hankalta yadda wannan ya zama haka fa duniya take. Ma in gonaki sun tashi sun yi kyau, to kamar mutane ne sun tashi suna cikin ƙuruciya. Idan sun hau sun kai gaban doki, to kamar mutane sun kawo ƙarfi kenan. Idan sun fidda ƙwaya, to kamar an kai matuƙar abin da ake nema kenan. To daga ƙwayar ta fito, tun ma ba aiko da iska ya busar da gonar ta lalace ba, batta tana zaune lafiya ɗin, sai kaga ita kanta kararen suna sunkuyawa, suna gyangyaɗi, suna sunkuyawa, abin da suke nema girbi, a zo a girbe su. In an girbe sai ga fili ya dawo irin na bara. To haka duniya take. A izina mutum ya yi amfani da ƙuruciyarsa cikin bautan Allah, ya yi amfani da ƙarfinsa cikin bautan Allah. Idan ya tsufa ya kasa yi, duk lokacin yin sa ibada wadda da yake lokacin da yake da lafiya da ƙarfi, sai a rubuta masa. Ubangiji sai ce, "Ku rubuta wa bawa na abin da ya saba yi lokacin da yake da lafiya da ƙarfi. Yanzu ba lafiya ba ƙarfi, to ku rubuta masa." Saboda haka ai ta cin ribar rayuwa. Kazalika, yadda ka ji wannan misalai, nufassilu ayati, muke ba da ayoyi filla filla, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu yin tunani.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wannan bayanai da ake yi, da wa'azozi da ake yi, da jawo hankali da ake yi duka, Allah yana kiran bayinsa ne su zo su shiga gidan dawwama, gidan lafiya, aljanna kenan. Wallahu, Allah yana kira, yad'u, yana kira, ila daris salami, zuwa gidan zaman lafiya, aljanna kenan. Amma wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, wanda bai nufi zai shiryu ba, shi ba zai samu amsa wannan kira ba. Wanda Allah ya yadda zai amsa ɗin, shi Allah ke shiryar da shi ila siratin, zuwa ga tafarki, mustaqimin, madaidaici. Wa amruhu yughayiru al-irada, iz amma amru ta'atin ibada. Ubangiji nufinsa daban, nufinsa daban. Ana kiran abin bisaɗul hikima da bisaɗul mashi'a. Abin da yake nufi daban, ikonsa abin da yake nunawa daban. In ya ga dama ya haɗa kiran da nufinsa, to dole sai an amsa, bisaɗul mashi'a kenan. Amma in ba su haɗu ba, an yi kira ne amma nufi bai zo ba, to wanda aka kiran ba zai amsa ba. Ko an kira shi sau nawa ba zai amsa ba, domin nufin Allah bai haɗu da kiran Allah ɗin ba.
Gashi da Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutanen duniya gabaki ɗaya, ku zo ku bauta Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku. To wannan kiran da ba da umarnin da ya haɗu da mashi'a, ba wani kafirin da za a samu. Wane mutum Allah ya kira mutum, mutum ce ba zai je ba, wane shi? Sai dai Allah bai ga dama ya je din ba. Saboda haka umarni daban, nufi daban, amma sukan haɗu. Shi yasa ake cewa inna ma amruna idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakunu. Idan umarni ya haɗu da nufi, nan da nan sai ga Allah ya yi abin kiftawan ido yayi yawa, sai abin ya faru. In ko bai nufa ba, ba zai yiwu ba. A nan dai kaga ya kira dukkan bayinsa ila daris salam, zuwa gidan zaman lafiya. Amma wai hadi yana shiryar da man ya sha'u, wanda ya ga dama a cikin bayin nasa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah shiryar da mu.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. للذين أحسنوا الحسنى, duk wanda suka amsa kiran Allah da mashi'ar Allah, Allah ya yarda sun amsa kiransa, menene sakamakonsu? Alhusna, aljanna. Za a ba su aljanna. In sun shiga aljannan, ita ce darus salam din. Idan sun shiga aljanna, Allah zai ƙara musu ƙari akan aljannar. Ƙari ya fi asalin kyautar da aka bayar. Idan mutum ya sai wani abu aka ce bari a baka gyara, ka tabbata gyaran nan bai kai wanda ka saya ba. Amma in Allah ne ce zai maka gyara, zai baka gyara, to gyaran ya fi kashin farko din yawa. Idan mutane sun shiga aljanna, Allah ya sa da mu, sun ji daɗi, komi ya yi daidai, sai Ubangiji ya tajalli a kansu. Kuna so in ƙara muku? Shi ai Ubangiji, abin nan da ka ba mu ai ba makara, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza, kayi mana kaza, wanne ne makara kuma har yanzu? Ya ce a'a, zan saukar da yarda na a kanku, kuma ba ku yardan nan na har abada. Shikenan daga nan sai su ji daɗi fiye da daɗin aljanna, saboda wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwal fawzul azim. Yardan Allah ta fi aljanna daɗi, samun yardan Allah shine babban rabo. Ana nan kuma bayan lokaci mai yawa sai Ubangiji ya tajalli a kansu, ya ce musu kuna so in ƙara muku? Sai su ya Ubangiji, ai babu abin da baka ba mu ba, ka ba mu wala ainu ra'at wala udhun sami'at wala khadara qalbi basharin qat. Abin da ka ba mu nan wanda mu zata za mu samu, muna jin dai labarin aljanna mun yi imani da ba ma mun yi tsammanin hatta kai haka ba. Ai yanzu ba wani abin da za a ƙara, komai yayi. Ubangiji ce bari in ƙara muku wani abu, to sai ya bayyana ce su gan shi. Wujuhun yawma nadira ila rabbiha nazira. To ganin Allah ɗin nan ya fi komai daɗi, sai su mance daɗin aljanna saboda ganin Allah Ubangiji. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Ga fiskoki sun yi kyau saboda ganin ubangijinsu. Manzo Allah na ce innakum satarawna rabbakum. Da sannu a lahira za ku ga Ubangijinku kamar yadda ake duban farin wata. Akwai wanda zai tura wani don neman ganin farin wata? To hakan nan kuna ganin Ubangiji ku, ba wanda zai tura wani, kowa yana ganinsa. Allah ya sa mu samu yardarsa, mu samu ganinsa subhanahu wa ta'ala. Lillazina ahsanu husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla. Babu wani abu baki baki wanda zai samu fiskar su. Dama yawma tabyaddu wujuhun ne wa taswaddu wujuh. Baki ya koma can inda wuta take, yanzu nan wurin haske ne, wurin fari ne. Fa amma alladhina yabyaddu wujuhum, Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Duk wanda aka gyara fiskokinsu suka yi ƙyalƙyali, suka yi haske, to sun riga sun shiga a cikin rahama Allah kenan, za su dawuma a ciki. Lillazina ahsanu ne wa ziyada, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla. Babu wani baki-baki wanda zai faru a fiskarsu, ko wani abu mai kama da wulakanci, babu shi a aljanna. Ba ɓacin rai, ba tsoro, ba baƙin ciki, ba rashin lafiya, ba tsufa, kullum daɗi ke ƙaruwa, aljanna kenan. Ya kamata mutane su dage su nemi aljannan nan, tunda Allah yana mana tallanta kullum, yana kiran mu zo mu shige ta kullum, cewa waɗanda ya yi nufi su yake shiryarwa zuwa hanya madaidaiciya. Haka ne, shi Allah la yus'alu amma yaf'alu, Allah ba a tambayansa dan me. A shi ubangijin komi da komai ne, yadda ya ga dama yake yi. Mu dai namu roƙonsa da bauta masa, mu ba da farillai, mu ba da nafilfili, saboda mu samu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ulaika ashabul janna. Wayannan mutane wanda Allah ya ba su aljanna, ya ƙara musu da yardarsa, ya ƙara musu da ganin zatinsa, wayannan su ne ashabul janna, ma'abuta shiga aljanna. Hum fiha khaliduna, hum khaliduna fiha, za su dawwama cikin aljannar saboda farlan Allah. Za su shiga aljanna da farlan Allah, kuma su dawwama a cikin aljanna saboda farlan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yudkhila ahadukum amaluhu aljannata. Ba mutum ɗaya wanda saboda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce, walau anta ya Rasulullah, ko kai? Sai ce, walau ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Ko ni sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka da falalan Allah ake shigan aljanna, da kyakkyawan niyya da rahamar Allah ake dawwama cikin aljanna. Abin da yasa idan an shiga aljanna ba a fita, saboda niyyan kowane musulmi ba dama ya bar musulunci har abada. To wannan cewa niyyarsa musulunci har abada ɗin nan, to in ya shiga aljanna ma har abada. Abin da yasa kafiri kun ya shiga wuta har abada, saboda niyyarsa shi dai bai da niyyar barin kafircin nan nasa, bai da niyyar barin kafircin sa ko har abada ko, to in ya shiga shi ma wuta har abada. Allah ya kiyaye mu.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم وتخشى ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Kaji dai ‘yan aljanna abin da za a ba su a lahira da ƙarin da za a yi musu. Malamai suna cewa wato shi husna ɗin nan maƙamul ihsani ne. Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Idan ka yi alwala, ka tasan masalla, da ka tsaya ka ce Allahu Akbar, to ka yanke zangon al-ajsamul kasifa, alamun nasut, za ka tafi fadan Allah kenan. Da ka yi ruku'u, ka wuce alamun nasuti, ka wuce alamun malakuti. Da ka ɗago, ka wuce alamun jabaruti. Da ka faɗi, ka yi sujada, shi kenan ka kai alamun lahuti. Ka rabu da komai, ka koma wajen Allah. Duk Allahu Akbar ɗin da kake cewa kana rabuwa da halitta ne, kana har ka rabu su gaba ɗaya. Da ka faɗi ka yi sujada, wato ka nuna ba komi ba kowa sai Allah kenan. Kamar yadda ka faɗi ba komi ɗin nan, haka ma komi ya faɗi ba komi sai Allah shi kadai. Wadanda kasabu sayyi'ati, amma akasin waɗancan fa, wanda su ba su amsa kiran Allah ɗin ba, Kasabu sayyi'at, sai suka aikata miyagun ayyuka. Jaza'u sayyi'atin bi misliha. Shi mai aikata kyakkyawan aiki, idan ya aikata ɗaya, sai a rubuta masa 10 na falalan Allah. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan ya aikata mummuna, to in za a rubuta, mala'ikan da yake zaune ta hannun dama shine mai gidan mala'ikan da yake zaune ta hannun hagu. Sai ce, "Dakata, kar ka rubuta." Sha'anin musulmi, za ka yi wahalar rubutu, jima ka ce, "Astaghfirullah, Allah na tuba." Shikenan, ka sha wahalar rubutu, gashi ya goge. Ya dakatar da shi awoyi, idan bai tuba ce, "To rubuta, amma ɗaya za ka rubuta." Saboda haka manzo Allah yake cewa duk mutumin da ɗaiɗaikunsa suka tsere wa gomominsa, wannan dama ba shi da rabo. In ka aikata kyakkyawan aiki guda ɗaya, rubuta maka 10. In ka aikata mummuna, rubuta maka guda ɗaya. Yaushe guda ɗaya, guda ɗaya, guda ɗaya har za su tsere wa 10, 10, 10, 10? Saboda haka a ci riba na rayuwa. Saboda haka ne Ubangiji yake ce mana, "Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Allah ce ya rantse da zamanin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ko zamanin sallar la'asar, ko ko kowane zamani. Jawabin rantsuwa, innal insana lafi khusr, amma dan adam yana cikin asara. Illa allazina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka tsaya suka yi imani kyakkyawa, suka yi aiki kyakkyawa. Wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa juna wasiya, wa'azi, a riƙe gaskiya, a bar ƙarya, a riƙe gaskiya, a bar ƙarya, a riƙe Allah, a zubar da komai. Wa tawasaw bis sabri, suka yi wa juna wasiya, a riƙe haƙuri, a riƙe haƙuri, domin mai haƙuri yana komawa ne wajen Allah, inna Allah ma'as sabirin. Su ne suka fita daga cikin wannan asara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya zuba abubuwa na alheri duk gabaki domin mu ƴan adam. Yana ce, "Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an." To, amma duk da haka ga muna shaƙan iskarsa, muna kan ƙasarsa, muna ƙarƙashin samansa, muna shaƙan iskarsa, muna shan ruwansa, muna shan nonon da ya halitta mana, muna cin abincin da ya halitta mana. Su shi yake ba mu ƙarfi har muka kai ƙarfi, bai nemi mu yi masa komi ba sai da muka kai shekara 16 ko 17. To yanzu kam ku riƙa zuwa kuna gaishe ni kullum sau biyar. Aikin da za ku yi kenan. To, sai muka ga sallah biyar ɗin nan da Allah ya yanka mana, ashe awa ɗaya ne kawai ya kai cancana ta wuri biyar. Alwalarka da sallarka duk minti 12 zai isa. Minti 12 sau biyar shi ke ba da minti 60, awa ɗaya kenan. Ashe awa ɗaya ne kawai aka rarraba aka ce sallah biyar. To wanda ya baka awa 24, ya ɗauki awa ɗaya kawai ya ce shi ne nasa, sauran 23 duk ya bar maka, amma kar ka saɓi Allah a ciki. Ai kaga wannan ya nuna maka karamci, kai kuma ya kamata ka nuna masa kirki. Kar a ji ku akan sallah biyar ɗin nan, ka ce ita ma sai ka biya. To in ka rayu cikin wannan rayuwa fa, in ka kai shekara 20, ka kai shekara 24, to ka bauta wa Allah shekara ɗaya kenan. Awa 24, Allah ya ɗauki awa ɗaya kawai ya bar maka 23. To in haka ka bi, to in ka kai shekara 24 ka bauta Allah shekara ɗaya kenan. In ka sake shekara 24 ka bauta Allah shekara biyu kenan. Shekara nawa za ka yi? Sauran wannan shekaru duk ka yi wa duniya, nawa duniya take har ta cancanci wannan? Shi yasa Allah ya taimake mu, ya haɗa mu da bayin Allah masu ce mana kullum, "Wala takun minal ghafilina, wala takun minal ghafilin." Kar ka rafkana, kar ka rafkana, kar ka rafkana. Kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai ta la ilaha illallah, kai ta karatun Qur'ani. Wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kan wanda suka mance da Allah, fa nasiyahum, Allah ya jifa da su. To in kana yin waɗansu ibadu tsakanin waɗannan lokatan, in ka yi sallar safe akwai aikin da za ka yi, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da karatun Qur'ani da abubuwan ibada, kaga wannan filin bai tafi a banza ba. In kai sallah azhar ka san abin da za ka yi, karatun Qur'ani, wani zikirinka, filin bai tafi a banza ba. In kai sallah azhar ka zauna Ka istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi la ilaha illallah, ka yi karatun Qur'ani don kada fili ya tafi a banza. Da magariba haka, bayan isha'i haka, musamman in kana da ƙoƙarin nafila, kaga ba zai zama kamar a cikin awa 24 ka samu awa ɗaya kawai ba, ka samu ka yagi abubuwa da yawa cikin sauran awoyi 21 ɗin. To wannan sai ka ga ka fita cikin asara, ka samu cin riba, domin kowane guda ɗaya za a rubuta maka ne 10, na sabo kuwa ɗaya za a rubuta. Musamman irin wannan wata inda za ka samu Lailatul Qadri cikin watan, a ƙara maka rayuwarka shekara 83 da waɗansu watanni. Haka ya kamata musulmi ya tsaya ya bauta wa Allah tunda Allah ya ba shi dama. Wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimisliha, wanda suka aikata miyagun ayyuka sakamakonsu mummunan abu gwargwadon wanda suka yi mummuna din, ba 10 za a ba su, su ɗaya ɗaya a ɗaya. Wa tarhaquhum zilla, amma wulakanci da tasku zai same su. Ma lahum min Allah min asimin, in Allah ya kama su ba su da mai kiyaye su ya kwato su hannun Allah, ba mai musu beli, ba mai cewa do Allah ina roƙo a sake su, a'a, tunda sun mutu ba imani. Amma idan mutum ya mutu da imani, to zai samu ceto ko wajen sahabbai ko Alƙur'ani ko waliyai ko mutanen kirki. Domin idan ka samu wani bawan Allah ya sa ka cikin mutanen da aka ba shi zai cece su, kaga alhamdulillah kenan. Saboda haka ne ake shiga hanyoyin bayin Allah salihai, domin hanyar sabon Allah gangara ne, ba wahala. Kamar yadda ka san dai in ka riƙe dutse a hannunka ka sa ka sake shi bakin rijiya, ba zai huta a hanya ba, ya dinga tafiya kenan da yake gangara ne. Amma in kana neman ka ɗago shi, to sai ka nemi guga, ka nemi igiya, ka nemi wanda za su taimake ka. Saboda haka hanyar ɓata, hanyar sabo gangara ne, ba wuya. Amma hanyar ibada Allah sai ka haɗa da mataimaka wanda za su taimake ka, su riƙa tura ka, su riƙa ɗaga ka don ka samu ka riƙa hawa. Ubangiji yana cewa mala'iku su taimaka wa muminai, mala'iku ku taimaka wa muminai. To suna taimakawa muminai cikin ibadunsu, kamar yadda shaidanu suke taimakawa fajirai cikin ɓatansu. Wa tarhaquhum zilla ma lahum min Allah min asim, ba su da wanda zai kiyaye su daga azaban Allah. Ka annama ughshiyat wujuhum qita'an min al-layli muzlima, su babu kyau in kaga fiskokinsu kamar an yanko wani waɗansu yanke-yanke ne na dukkan dare aka maka wa fiskar, ba kyan gani. Ulaika, waɗannan kam, ashabun neri, ma'abuta shiga wuta ne, a'uzu billahi, hum fiha khaliduna, su ma za su dawwama a ciki. Dama hanyoyin guda biyu ne, hanyar dama hawa, hanyar hagu gangara.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذي، ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤكم ما كنتم إيانا تعبدون.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Ranar da muka yi tashin kiyama, in ji Allah, muka tada bayi gaba ɗaya. In mun tada bayi gaba ɗaya, summa naqulu lil ashraku, sai a ce dukkan bayi su taso, Allah ya kira, sai a taso gaba ɗaya.
To sai Allah ce kai banda miyagu, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku miyagu ku waru, ku ba bayina ba ne, ba ni kuka bautawa ba, ku waru. Wa yawma nahshuruhum jami'an summa naqulu lil ashraku makanakum, ku taru koma ku zauna can, antum wa shurakaukum, ku da dodanninku, ku ba bayina ba ne, kun ce ku bayin dodo ne, to ku waru daga cikin bayina, ku zauna can ku da dodanninku. Antum wa shurakaukum fa zayyalna bainahum, sai mu rarraba tsakaninsu da bayi na gargari. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni. Ashe tuntuni ba na yi alkawari da ku ba kar ku bauta shaytan, sai kuka bi shaytan kuka bar ni. Su kafirai masu bautan gunki sai a ce su zauna da su da gumakansu. Antum wa shurakaukum fa zayyalna ku zauna nan. Fa zayyalna bainahum wa qala shurakauhum, sai dodannin su ce, su in sun dubi dodannin sai ce haula adalluna fa ati azaban dhifan minan nar, wannan su ne suka ɓadda mu. Sai dodanni su ce a'a, mu ba ku taɓa bauta mana ba, ma kuntum iyana ta'budu, ba ku taɓa bauta mana ba, mu san ku ba, ba ku taɓa bauta mana ba, in ji dodannin. Abin da za su gaya kafirai masu bauta musu ɗin kenan. Bismillah.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Dodanni ce ba ku taɓa bauta mana ba, ba ruwanmu da ku, ba ku taɓa mana ba. Ai Allah shine babban shaida, yana gani yaushe kuka taɓa bauta mana. Allah shine shaida baina bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. In kun bauta ma duk ba mu sani ba, ba ruwan mu sani ba.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله موليهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Rannan ne fa a wannan filin kiyaman fa tablu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta gani, alimat nafsun ma ahdarat, kowace rai za ta ga abin da ta aikata, za ta jarraba ta ga duk ayyukanta ga sunan a gabanta, in mai kyau in mummuna. In mummunan ne sai mutum ce ya laita baini wa bainaka budal mashriqaini, ina ma tsakanina da kai a nesantar da kai, ba na so in ganka, wato ba so ya ga mummunan aikin. Wa ruddu ila Allahi mawlihumul haq, ƙarya dai ta ƙare, yau an dawo da su wajen Allah ubangijinsu na gaskiya. Domin a duniya zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shi ubangijin muminai ne, shi suke bautawa. Kafirai ba bayin Allah ba ne, in ji Allah, ba bayinsa ba ne, ba su bauta masa ba. To cewa su ba bayinsa ba ne, ba su bauta masa ba, to yau kan ko sun ƙi ko sun so sun dawo wajen Allah na gaskiya, ko sun bauta masa ma shine ubangijinsu, ko ba su bauta masa ma shine ubangijinsu. An dawo da su wajen maulehumul haq, ubangijinsu na gaskiya. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlihumul haq wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Yau dai ƙarya ta ƙare, ƙaryan dodo, ƙaryan son zuciya, ƙaryan shedan, ƙaryan ko menene, ƙarya duk ta ƙare wa kafirai yau. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Duk ƙaryace ƙaryace, ƙaryata annabawa ne, ƙaryata littafin Allah ne, ƙaryata maganar tashin kiyama ne, ƙaryata hisabi ne, duk da yau kan ƙarya ta ƙare, komi gashi a fili.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقول الله فقل أفلا تتقون. Ku kafirai masu bautan gunki, ka tambaye su ya rasu da kafirai masu bautan gunki, tambaye su. Kul ka ce musu man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa yake ba ku arziki sama da ƙasa, ya saukar da ruwan sama, ruwan sama ya tsirar da abinci su su ci, dabbobinsu su ci, a ba su iskar da za su shaƙa su rayu, a ba su ruwan da za su sha bayan numfashinsu, a ba su nono su ƙara a kan ruwan, a ba su abinci, a ba su duk abin da ya dace da su na rayuwa. Wa yake yin wannan? Shin wa yake riƙe da dukkan lamari ne kam tambaye su. Wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah. Amsa za su ce wallahi Allah. Allah shi ya sama, shi ya yi ƙasa, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake tsirar da abincinmu da dabbobinmu, shi halitta mana dabbobinmu, shi ke ba mu iskan da muke shaƙa mu rayu, shi ke ba mu ruwan da muke sha mu rayu, shi ke ba mu abinci, shi ke ba mu ƙarfin jikinmu. Komi ma lamarinmu, komi da komai yana hannunsa, shi yake sarrafa komi. Faƙul ga ya kusa ya rasu, afala tattaqunahu, to me yasa ba za ku ji tsoron Allah ku bauta masa ba ku bar dodo? Sai ce a ba mu gada ba, wai bautan Allah ba su gada ba, bautan dodo suka gada. Su wai suna bauta wa dodon nan wai zai kusa da su Allah. To banda rashin hankali, ga Annabi Muhammadu wanda ya fi kowa kyau da kyan hali, an jarrabi ido da son abu mai kyau. Mutum mai kyau ko kana mota, mota ta tsaya ka gan shi a tasha, sai ka ji kana son sa, amma baka san halinsa ba. Mai kyau. To rai a ido yana son abu mai kyau, kuma hankali yana son abu mai kirki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kirkinsa ya fi na kowa, zatinsa ya fi na kowa. To gashi wanda za ku ɗauka yana da hujja a surati daga Allah, Allah ce ya zo ya ja mu ya kai mu wajen Allah, ka bar shi ka bauta wani dodon da aka sassaka ko aka kera ko aka gina. Wannan rashin hankali na arna ya yi yawa. Fazalikum Allahu rabbukumul haq.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. Ya ku waɗanda kuke bautan dodo, wato mushrikai, an tambaye ku waye sama, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Wa yake ba ku abinci, yake ba ku kowane arziki da ƙarfin jiki da dukkan abubuwa, wa yake ba ku? Kun ce Allah. To me yasa aka juyar da hankalinku ba za ku dawo wajen Ubangijinku na gaskiya ba? Fa zalikum Allah, wannan shine Allah, rabbukumul haqq, Ubangijinku kenan na gaskiya, dodo ƙarya ne. Ku dawo wajen Allah tun ba ku mutu ba. Muna kiran dukkan kowa da kowa ya zo ya bi annabin, yana son samun zaman lafiya duniya da lahira. Kowa da kowa, mutumin Amerika ne, Ingila ne, Faransa ne, duk a zo a bi Annabi Muhammadu. Amma in ba a yi haka za a sha wahala a duniya, a sha wahala ba ta da iyaka a lahira. A zo a bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a samu shiga sa'ada. Tunda yake kowannensu ya san Allah shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi komi, shi ya yi kowa, shi ke gudanar da komai. Amma a zo a bauta masa mana ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda ya ce yanzu bai karɓan kowane addini sai addinin da ya biyo ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fadhalikum Allahu rabbukum alhaq, famaza ba'da alhaqi illa ad-dalal. In dai ba ku yi wannan Allah na gaskiya din ba, duk wanda ya wuce ya bar gaskiya fa ya fada cikin bata, ya fada cikin ƙarya. Saboda haka a dawo a bi Allah ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa anna tusrafuna, Kuna da hankali irin wannan, kun san Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi ke tafiyar da komai. Kuna da wannan irin hankali, to don me aka juyar da hankalin ke bauta wani abun banza?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina fasaqu annahum la yu'minun. Yadda ka ganin nan ya Rasulullah, haka al'amari yake. Haqqat kalimatu rabbika, kalimomin Ubangijinka sun tabbata a kansu. Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala allazina fasaqu, menene kalimar? Annahum la yu'minun. Haka Allah ya ga dama ba za su yi imani ba. Haka kalimatu rabbika kenan. Ko a kalimatu rabbika la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Wa'annan ba za su imani ba, irin su ne nake cika jahannama da irin su. To wannan kalimar ta tabbata akan waɗannan wanda ba za su tuba ba su koma ga Allah ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون. Tambaye su ya Rasulullahi, ga wata tambayar har yanzu, shin a cikin dodannin nan naku akwai wanda ya iya halitta? Akwai waɗanda suka iya yin halitta, su yi mutane, su kwaɓa ƙasa da ruwa, su yi mulmula mutane, ko su haɗa maniyi da maniyi su haifar da mutane? Akwai dodannin da suka iya wannan? Babu. Hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa, akwai wanda zai halitti halitta in lokacin mutuwanta yayi kuma ya matar da ita? Akwai wanda ya iya cikin dodanninku? Babu. Qul hal min shurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Qul illahu yabda'ul khalqa thumma, to ku dawo cikin gaskiya, Allah shi tassa, shi ya raya ta, shi ya girmamar da ita, lokacin mutuwanta iya shi ke matar da ita, lokacin tashin ta iya shi ke tayar da ita. Wanda suka bi hanyar gaskiya sun zama abrar, innal abrar lafi na'im. Wanda suka bi hanyar ƙarya sun zama fujjar, wa innal fujjar lafi jahim. Labrar su tafi aljanna, fujjar su tafi wuta. Qul hal min shurakaikum yabdul khalqa thumma yu'idu. Qul illahu yabdul khalqa thumma yu'idu. Fa anna tufakun, dan me aka juyar da hankalinku ne ku zama marasa hankali? In hum illa kal an'ami bal hum adall.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي أمن لا يهدي إلا أن يهدى.
illa an yuhda.
فما لكم كيف تحكمون؟
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي إلى الحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ Ka tambayi dodannin ya Rasulullahi, shin dodannin nan da suke bin, da mutanen da suke bin dodannin nan, dodannin suna iya kiransu su nuna musu yadda ake bauta wa Allah? Ba sun ce liyuqarribuna ila Allah zulfa ba? Muna bin dodannin don su je kusa da Allah, su kai mu wajen Allah, su cece mu wajen Allah. Wai sun taɓa nuna muku yadda ake bautan Allah? Su dodannin suna shiryar da mutane, su nuna musu hanyar Allah, yadda annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suke yi, yadda malamai magada annabawa suke yi, dodannin ma haka ne suna nuna hanyar Allah. Man yahdi ila alhaq, a cikin dodanni wa yake nuna muku hanya ta gaskiya zuwa ga Allah alhaqu? Qulillahu yahdi ila alhaq. Amma da Allah suka bi, Allah zai hada su da waɗanda za su shiryar da su hanyar Allah. Domin Allah ya ce man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Allah in yana son shiryar da bawansa sai ya miƙa shi wajen waliyinsa, Ya yi masa jagora ya kai shi wurin Allah. In ko bai yarda ba, sai ya bar shi ta neman hanya da kansa. To da sun ba da kansu wajen Allah ne, to sai Allah ya ba da su hannun masana hanyar Allah su ja su zuwa ga Allah. Qulillahu yahdi lil haqq, ka ce musu su ba da hankalinsu wajen Allah, Allah zai shiryar da su zuwa hanyar gaskiya wanda za su take su ga fadan Allah. Aman yahdi lil haqq ya haqqan yuttaba, to ga hanyar Allah wanda in kun bi zai nuna muku wanda zai kai ku wajen, ya kai ku aljannar har ya kai ku fadan Allah din. Aman yahdi lil haqqi haqqan yuttaba, wannan mai nuna hanyar Allah shi ya kamata a bi, amman la yahdi, ko wanda ba zai shiryar da hanyar Allah shi za a bi? Illa an yuhda, shi ma sai an nuna masa hanyar. Fama lakum, me ya same ku ne? Ina hankalinku? Kaifa tahkumuna, wurin hukunci ne wannan? Kuna bin banza wanda bai san hanyar Allah ba ya kai ku ina? Ga wanda suka san hanyar Allah za su kai ku wajen Allah. A daidaita wanda baya shiryarwa da wanda yake shiryarwa, me ya same ku ne?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا وإن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. Duk abin da suke bi dai zato suke bi. Sun tadda iyayensu da kakanninsu suna bin wannan abun banza, suna zaton zai amfane su, wannan zaton suke bi. Ga gaskiya ta bayyana, ga annabi da kansa, ga sahabbai masu nuna hanya, ba za ku bi su ba sai ku bi abun banzancan wanda kuka gada lokacin jahiliya. Aman yahdi lil haqqi yuttaba amman la yahdi ila kuma da kuka ba da ku. Wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna wa inna zanna, shi zato, la yughni min al-haqqi shay'a, baya wadatarwa ga samun gaskiya. Inna Allah, shi Allah, alimun bima yaf'alun, yana sane da abin da kowa yake aikatawa. Ina ga suna nuna.
Eh, lokaci, da sauran lokaci a kan. Bismillah, ci gaba.
To, inna Allah alimun bima yaf'alun. To mutum dai yana duniya, ka mai da hankali, ka nemi masu koyar da hanyar Allah, ka bi, ka tafi tare da su. Kar ka bi hanyar waɗanda suke ɓatar da mutane ga barin hanyar Allah. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Wanda suka kafirce, suka tsare mutane ga barin shiga hanyar imani, hanyar Allah, waɗannan qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladzina kafaru wa zalamu, wannan kuma da suka yi kafirci suka yi zalunci fa, lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam. To ka nemi mai koyar da hanyar Allah, kar ka nemi mai koyar da hanyar jahannama. Duk wanda suke yake halatta maka haramu, ya halatta maka zagin manya, ya halatta maka zagin iyayenka, ya halatta cewa mata su fito su yi zina su yi karatu. To irin waɗannan ana canja a mai da haramun ya zama halal ne. Daga jin wannan ka san wannan ba hanyar Allah ba ne. Duk hanyar Allah wato tana zaune lafiya lau, ana girmama iyaye, ana girmama manya, ana girmama malamai, manya su ji tausayin ƙanana, ƙanana su girmama manya, ba gauraya, ana tafiya lafiya. Shine hanyar Allah. Wannan shine hanyar Allah, a nuna maka yadda zaka bauta Allah da yadda zaka zauna da bayin Allah lafiya. Amma duk wanda zai saka hanya yadda zaka rena iyayenka, ka rena iyayen waɗansu, ka rena malamanka, ka rena malaman waɗansu, kai ta zagin waliyai, kana zagin zikirin Allah, kana tsammanin hanya ne, ba hanyar kirki ba ce. Saboda haka a nemi hanyar Allah, yawan karatun Ƙur'ani, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Wannan shine zai fidda mu ya kai mu wuri mai kyau. Aman yahdi al-haqqi haqqan yuttaba man la yahdi illa yuhdi fama lakum kayfa tahkumun wa ma yattabi'u illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a inna Allaha alimun bima yaf'alun. Wa ma kana hadha al-Qur'anu an yuftara min dunillah. Ya gare
ni? Sauran lokaci za a yi tambaya.
To.
Assalamu alaikum, zuwa ga maulanmu, Allah ya kara maka lafiya. Mai tambaya na cewa yana son shehi ya mishi karin bayani game da sallar tarawih da kuma jawo hankalin mutane zuwa ga yinta.
To, sallar tarawihi Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ya kwadaitar da man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya qiyamul layli cikin Ramadana saboda neman hoton Allah da rahaman Allah da ladan Allah, to Allah ya masa gafara. To manzo Allah yana fitowa ayi sallah, ayi sallah, ayi sallah da dare. To washe gari ya fito, aka yi sallah, aka yi sallah, aka yi sallah. Washe gari bai fito ba, jama'a sun taru, bai fito ba. Suka yi ta taruwa, bai fito ba. To washe gari ya ce, abin da ya sa ban fito ba, wannan na ga kuna son wannan irin sallar tana da kyau, amma na ji tsoro kada mu yi ta yi kwana da kwanaki a aiko ce shi kenan an wajabta mana, ya zama ba za ku iya ba. To ana yin ta lokaci lokaci, ana yin ta lokaci lokaci har zamanin Abubakar. To zamanin Sayyidina Umaru a cika masallaci, ga waɗancan suna sallah a can, ga waɗancan suna sallah a can. Sai ce, kai, tun masu sallar nan ku zo ku bi Ubayyu ibn Ka'ab, ku yi sallah bayansa. Sai ana bin mutum ɗaya, limami ɗaya, ana yin tarawihi, wato sallar asham ɗin. Da ya ga abun ya ƙaru ya yi kyau, sai ce, ni'mal bid'atu, kai yau na yi bid'a mai kyau. Wannan abun dai ba a yi zamanin manzon Allah ba, amma kuma tun da yake mai kyau ne, bid'a mai kyau. To a zamanin Sayyidina Umaru aka so mu yin wannan, kuma har tashin duniya an dinga yi kenan sallar tarawihi. Akwai masu yin raka'a 10, akwai masu yin 20, kowa dai gwargwadon ikonsa. Akwai kuma tahajjudi bayan tarawihi. Ana kwaɗaitar da wannan saboda lokacin da za mu samu gafara kenan, mu samu ƴantuwa, mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara gaɓoɓinmu kamun baɗi. Shi yasa ake yin tarawihi. Akwai lada mai yawa.
Alhamdulillah. Akramakallahu, mai tambaya na cewa meye hukuncin alaramman da ke cikin mutanen tarikan Tijjaniya, saboda abin duniya sai koma wancan ɓangare yana ja musu karatu, meye hukuncinsa?
Eh to, ai shi nasu ne. In ba nasu ba ne, da ban je wajen su ba. Abin da ya same su duk zai same shi. Ka ja karatu dai wa Allah ƙarya, a zagi waliyai, a zagi zikirin Allah, wannan an san hakika an bar hanya.
Akramakallah, wani bawan Allah ya kawo Qur'ani ya ce yana so a yi ma mahaifinsa da mahaifiyarsa addu'a.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jikan mahaifinsa da mahaifiyarsa da mahaifanmu gaba ɗaya.
Sannan kuma yana neman aure, yana son ce ya taimaka mishi, Allah sa ya samu mace.
Allah ya sa ya samu matar kirki mai albarka, mai zaman lafiya, mai addini.
Da akramakallah, sai addu'a.
To, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ƙarfafa musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karɓi addu'o'inmu, Allah karɓi addu'o'in wanda muke musu addu'a. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunsu. Masu ƙarfafa mu, Allah ya ƙarfafa su. Masu neman karya mu, Allah ya karya su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya musulmi maza da mata, rayayu da matattu. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu gabaki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman إياك نعبد وإياك نستعين.
فاتحة صلاة الفاتحة.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.